الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akasarin malaman tafsiri da kuma malaman tarihi suna cewa Suratul Nisa ta sauko ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan hijiransa daga Makka zuwa Madina. Wato lokacin da manzon Allah ya dawo Madina, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, kafin nan Allah maɗaukaki ya saukar da Suratul Nisa'i. Daga cikin waɗanda ke da wannan ƙorafi akwai sahabbai, kamar misali Aisha. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta tabbatar, hadisin yana Sahihul Bukhari, Lallai Allah ya saukar da suratul nisa'i ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne a bayan hijiransa daga Makka zuwa Madina. Ma nazalat suratul nisa'i illa wa ana inda Rasulillah. Tace lokacin da Allah ya saukar da suratul nisa'i ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin ta riga ta tare, ta'ani qabbala biha. Ka duba al-muharrar al-wajiz wa mujallad na 4 shafi na 459. Ibn Qutayba ad-Dinawari a tafsirinsa na Garibul Qur'an. Ibn Qutayba yana da littafi wanda yake fassara Gara'ibul Qur'an, kamar Ibn al-Asir da al-Imam Zamakhshari. Ibn Qutayba yana da littafin Garibul Qur'an, shafi na 118. Haka Ibn Hazm al-Andalusi ya faɗa shi ma a littafin An-Nasikh wal Mansukh, shafi na 31, da Ibn Mas'ud al-Imam al-Baghawi a littafin tafsirin sa Ma'alim at-Tanzil, mujallad na 2 shafi na 159. Sannan da Ibn Umar az-Zamakhshari a littafin tafsirinsa al-Kashshaf, mujallad na 2 shafi na 5. Haka nan Ibn al-Jawzi a littafin Zadul Masir, mujallad na farko shafi na 2, da Ibn Umar al-Baydawi a tafsirinsa da ake kira Anwarut Tanzil, mujallad na 2 shafi na 58, da kuma Ibn Kasir al-Qurashi a littafin tafsirin Tafsirul Qur'an al-Azim yana fassara suratul Nisa. Akasari malaman tafsiri sun ce Allah ya saukar da suratul Nisa'i ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bayan hijiransa ne daga Makka zuwa Madina. Kuma wannan abu ya auku ne bayan an yi yaƙin Uhudu ranar 15 ga watan Shawwal, shekara ta 3 daga hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka gama yaƙin Uhudu, babu shakka an kashe musulmai sun kai mutum 70, sannan kuma kafirai ta gefensu an kashe wajen mutum 22. Wannan lokaci an samu yawan marayu a cikin musulmai, marayu sun yawaita da kuma mata masu takaba. Wannan shine dalilin saukan suratul Nisa. Daga cikin asbabun nuzul, kamar yadda ya zo a littafin Abul Hasan Ali bin Ahmad al-Wahidi, yana bayyana sababin saukan suratul Nisa a mujallar na farko shafi na 75. Akwai wani mutum da ake kira, yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito daga kabilar da ake kiranta Banu Ghatafan. Kana indahu malun kasirun libni akhi lahu banin wa huwa yatimun. Wannan mutumin yana da ɗan uwa, ɗan uwan ya rasu ya bar ɗansa maraya, kuma marayan yana da dukiya, dukiyar tana hannun shi ɗan uwan nashi. Falamma balagal yatim wa talaba al-mala famana'ahu ammuhu. Yaro ya girma yana buƙatan a bashi dukiyarsa, babban shi ya hana. Magana sai tsanani har dai aka ɗauko ƙara zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da aya don ya gabatar da bayani. Don haka suratul Nisa'i idan ka dube ta da kyau, tana magana ne akan hakkokin masu rauni, tana magana akan hakkoki na marayu da hakkoki na matan aure da matsalolin da suka shafi rabon gado. Lokacin da wannan mutumin ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da ƙaran babban shi, babbansa ya riƙe mar dukiya ya ki bashi. Shine Allah ya saukar da aya ta 2 ta suratul Nisa, wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ta biyu ta suratul Nisa: wa atul yatama amwalahum, ku bawa marayu dukiyarsu. Idan dukiyar maraya tana hannunka, to kai ƙoƙari ka mayar masa da haƙƙinsa. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku canza mummuna ku ɗauki kyakkyawa. Ya'madu ahadukum ila mali yatimihi fayakunu atyab min malihi fayubaddiluhu bi malihi. Mutum yana riƙe da dukiyar maraya, ya zamanto dukiyar marayan ta fi kyau akan nashi, sai ya canza ya ɗauki na marayan ya dawo da nashi mara kyau ga maraya. Fa idza kana lil yatimi masalan manzilan, kamar misali maraya yana da gida, gidan mai kyau, walil waliyyi manzilan, shi ma mai riƙon marayan yana da nasa gida. Amma sai ya kasance gidan mai riƙon maraya duna manzilil yatim bai kai kyan gidan marayan ba, ko kuwa ya kasance maraya yana da fili au ma shabaha zalika, kai da kake riƙon maraya kai ma kana da fili, amma filin marayan ya fi naka kyau. Fa ya'madu wali ila hadha al-mal fa yubaddilu bi mali yatimi, sai ya ɗauki nashi filin ya bawa maraya, ya ɗauko filin maraya ya riƙe. Wa hadha la yajuz, babu shakka haramun ne. Abinda Allah yake faɗa kenan a wannan aya: wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyarsu gaba ɗaya, dukiyar da ka karɓa ka tabbata ka mayar masa. Wala tatabaddalu al-khabisa bi tayyib, kada ku canza mummuna ku ɗauki kyakkyawa. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku haɗa dukiyansu da naku ku ringa ci. Innahu kana huban kabira, lalle ya kasance laifi ne mai girma a wajen Allah. Idan aka ce huban ana nufin isman kabira. Falamma sami'a al'amu, lokacin da babban wannan yaro ya ji wannan aya ta sauko, kala sai ya ce ata'ana Allah wa ata'ana rasul, mun yi wa Allah biyayya, mun yi wa manzonsa biyayya, na'uzu billahi min al-hubil kabir, muna neman tsarin Allah game da babban laifi. Fa dufi'a ilaihi maluhu, aka mayar da dukiyar maraya gare shi. A zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, mujallad na 5 shafi na 9, kanu fil jahiliya li adami ad-din la yataharrajuna an amwali al-yatama. A zamanin jahiliya mutane ba su jin nauyin su ci dukiyar maraya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa kanu ya'khuduna at-tayyiba wal-jayyida min amwali al-yatama, sai su ɗauke mai kyau daga dukiyar maraya, wa yubaddilunahu bir-radi'i min amwalihim, su ɗauko mara kyau daga dukiyarsu su canza su ba wa maraya, su ɗauki mai kyau daga dukiyar maraya. Wa yaquluna, suna cewa ismun bismin wa ra'sun bi ra'sin, wai ba wai ana nufin daidai wa daidai ba ne, a'a, in dai sunan ya zo ɗaya shikenan baka da laifi a wajen Allah. Raƙumin maraya yana hannunka, kai ma kana da wani raƙumi. To abin da dai ake so shine ka mayar ma maraya da raƙumi. Raƙumin nan babba ne, ƙarami ne, a wannan ba shi ake dubawa ba. Ismun bi ismin, haka suke faɗa a zamanin jahiliya. Wa ra'sun bi ra'sin, shine Allah ya ce la. Fa nahahum Allah an zalika. Wannan ita ce fahimtar Sa'id ibn Musayyab, al-Imam az-Zuhri, al-Imam as-Suddi, al-Imam al-Dhahhak, kuma zahiri abin da Alqur'ani ya nuna mana kenan. Wannan al'ada su ce ta jahiliya, su ɗauki dukiyar maraya mai kyau su riƙe, su ɗauko nasu dukiyar mara kyau su bawa maraya. To amma abin mamaki, mazansu suke da wannan mugun hali, matansu kuwa a zamanin jahiliya babu wasu mata a duniya da suka kai su tausayin marayu. Mazansu babu mugaye kamar su ta wajen riƙon maraya.
Amma matansu babu matan da suka kai na Larabawa tsananin tausayin maraya a zamanin jahiliya, in ji Annabi Muhammad. Ka duba Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu nisa'in rakibna al-ibla salihu nisa'i Quraish. Mafi alkhairin mace wacce za a ce ta taɓa hawan raƙumi a sararin duniya shine in aka yi sa'a aka samu matar ƙwarai ba Qurayshiya, in ji manzon Allah. Babu mata mafi alkhairi a duniya kamar ba Qurayshiya in aka yi sa'a tana da halin kirki. Ahnahu ala waladin fi sigarihi. Babu matan da tafi tausayin yaro in yana ƙarami kamar mace ba Qurayshiya. Wa ar'ahu ala zawjin fi zati yadihi. Sannan babu matan da tafi tsaron dukiyar mijinta kamar ba Qurayshiya. Wannan yana Sahihu Muslim, babun fi fadaili nisa'i Quraish. Musamman al-Imam Muslim ya ware babi saboda nuna falala da kuma daraja na matan Qurayshawa a zamanin jahiliya. Hadisi na 2527. Asbata lahunna alkhairiyya bi sababain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Qurayshawa, matan Qurayshawa suna da alkhairi ta dalilin abubuwa biyu. Na ɗaya, tausayin maraya. Na biyu, ri'aya lizauji, kulawa da dukiyar miji. Waɗannan halayyan guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba ma Qurayshawa a kansu waɗanda suka yi zamani a jahiliya. Mazansu suna cutar da maraya, amma kuma matan suna tausayin maraya. Akwai labarin da muka taɓa gabatarwa, ina tsammani a karatunmu na Bulugul Maram, labarin da ke Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunanun Nasa'i, wanda Imran bin Husayn ya bayar. Yana cewa an samu wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya, ana cewa tafiyar nan ta yaƙi, yana dawowa daga yaƙin Tabuka ko kuma wani daga cikin yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halarta. Wa inna asrabna hatta kunna fi akhirin layl, ana ta tafiya har cikin dare, lokacin da dare ya kusan ƙarshe. Waqa'na waqa'atan wala waqa'ata ahla inda al-musafir minha. Imran bin Husayn ya ce to akwai gajiya jikinmu, sai muka ga ya kamata mu tsaya mu dan huta. Babu hutu mai daɗi kamar wanda aka yi shi a tafiyan da aka wuni aka kwana ana yi, sannan ya zama to an huta kusan fitowar alfijir. To irin wannan in ba sa'a kai ba sai kama kara. Annahum kanu ma annabi fi masir, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan tafiya. Fa adlatu lailatahum, suka yi dare suna wannan tafiya. Falamma fama aiqabna illa harru shams, ya ce babu abin da ya tayar da mu face zafin rana. Da sahabbai da Annabi gaba ɗayan su sun makara, ba su ankara ba ga rana ta ɗaga. Wannan yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 680, ta riwayar Abu Huraira. Lokacin da manzon Allah ya farka ga rana ta ɗaga, ba a yi sallar asubahi ba. Yace li ya'khudhu kullu rajulin bi ra'si rahilatihi, kowa ya kama wato akalan raƙuminsa, kowa ya hau kan dabbansa, a tashi daga wannan gurin da aka yi bacci. Fa inna hadha manzilun hadarana fihi shaytan, saboda wannan gurin da suka makara a cikinsa ya gwada cewa shaytan ya kwana da su, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wada'a Aliyan, bayan an bar wannan gurin an matsa gaba, sannan aka yi alwala aka yi sallar asuba. Lokacin rana ta ɗaga, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya makara da sahabbai baki ɗaya. Allah maɗaukaki ya nufi shi da yin haka saboda a shar'anta doka ta rama sallah idan mutum ya makara har rana ta ɗaga bai yi ba. Bayan an gama sallah ya zama to kuma babu ruwan da za a sha, jama'a ba su da ruwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali, ya haɗa shi da wani mutum, ya ce masa, ku tafi ku je ku nemo mana ruwa. Izhaba fabtagiyal ma. Fantalaqna, Sayyidina Ali ya ce sai muka tafi, hatta tafa alaina nahar, muna ta tafiya tun da hantsi ba mu samu ruwa ba har rana tarab yini ya raba. Hatta tafa alaihim an-nahar wa lam yajida ma'an, ba su samu ruwa ba. Fa idza shakhsun, sai suka hangi alamar wani mutum daga nesa. Fatalaqaya, ana matsowa sai aka ga ashe mace ce. Fatalaqaya imra'atan. Qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali ya ce wa abokan tafiyar nashi, makanakum hatta nanzura mahaza, mu dakata mu jira mu gani shin wannan mutum ke zuwa matafiyi ne ko za a samu ruwa gunshi kafin mu ci gaba da nema. Qala fa idza imra'atun sabila rijlaiha baina mazadatayn, sai ga mace akan raƙumi tana ɗauke da wata jakar fata wanda ta cika ruwa a ciki. A duba sharhun Nawawi ala sahihi Muslim, juz'i na 2, shafin 490, wa hiya akbar min al-qirba, yadda ka san mangala wanda ake ɗorawa akan jaki, haka Larabawa sukan ɗinka fata a zuba ruwa a ciki a ɗora akan dabba. Suna isowa gurinta, faƙala laha, ya amatallah, ainal ma, ya ke baiwar Allah, ina ruwa yake? Ta ce, aiha aiha, taɓi wallahi la ma alakum, ba ku iya samun ruwa. Ahadi bil ma'i, kuna so ku san rabona da ruwa inda na samo wannan? Ta ce amsin hadhihi sa'a, tun jiyawar haka take tafiya daga inda ta samo ruwa. Kaga dai bayan rana ta gota kafin Sayyidina Ali ya haɗu da ita. Ta ce masa tun wato yinin jiya kamar wajen 12 ta samu ruwa, tafiya take ba ta huta ba har zuwa lokacin da ta haɗu da su Sayyidina Ali. Don haka in suna buƙatar ruwa sai sun yi wannan tafiya kafin su samu. Faƙala suka ce, fa kan baina ahliki wa bainal ma? Sayyidina Ali ce, to mun ji nisan tsakaninki da inda kika samu ruwa, to kuma ina nisan tsakaninki da inda zaki je, tsakaninki da unguwanku, garinku, jama'anku? Ta ce masiratu yawmin wa laila, abin da ya rage min in isa gida kuma tafiyan yini guda da dare ɗaya ne. Ka ji fa, ka yi lissafi kwana nawa aka ɗauka kafin aka samu wannan ruwa. Ta sake maimaitawa ta ce istaqaitu amsin, jiya na samu ruwa, fasirtu nahari, na dinga tafiya tsawon yini, wa laili, da tsawon dare, jami'an baki ɗaya. Wa qad asbahna ila hadhihi sa'a, gari ya waye gashi an kawo war haka, to kuma ba zan isa gida ba sai na kwana na ƙara wuni. To kala sai na da cewa wannan lalle magana ki ne, ba samun ruwan da zai yi wuya. In taliki idan zo mu tafi. Mu je ina, ila aina? Bayan na gaya muku gida zan tafi, suka ce ila rasulillahi, mu je ga manzon Allah. Kala ta ce wa man rasulullahi, kuma waye manzo na Allah? Wane ne kuma manzon Allah? Kalu suka ce Muhammadu rasulullah, Muhammadu manzon Allah. Sai ta ce majnunu Quraish, mahaukacin nan ba Quraishi, allazi yuqalu innahu sabi, wanda ake cewa ya fandarewa addinin iyaye da kakanni, shi kuke nufi mu je kun shi? Kala sai suka ce huwa allazi ta'anina, shi dai wanda kike nufin, wato ba wanda su suke nufi ba. Kaga sun ba ta amsa daidai tambayar ta, saboda in sun amsa mata da na'am, babu shakka sun yi ridda. Duk wanda ya danganta annabin Allah ga hauka, wannan babu shakka ya bar musulunci. To amma kuma gashi suna tsakanin haɗari biyu, suna buƙatar ruwan matan nan, kaga bai kamata a bata mata rai ba ko da ta yi wanka sai a bi ta a hankali. To sai aka ba ta amsa da ilimi da hikima. Majnunu Quraishi, mahaukacin Quraishawa nan, allazi yuqalu innahu sabi'u, Suka ce allazi ta'anina, wanda kike nufi, wanda kike nufi shi din, wato ba wanda mu muke nufi ba. Tunda ita dai tana nan kafira, abin da duk ta danganta shi ga manzon Allah ba laifi ba ne wanda ya wuce na kafirci. Fan tsaliki ce ki zo mu tafi. Kaga nan an samu kyakkyawan ladabi. Walau qala laha la, da sun ce mata ba shi ba ne, ko suka nuna ɓacin rai akan abin da ta faɗa, to babu shakka da ba za ta bi su ba. To amma duk da haka, kasancewar ita ba ta da wani zaɓi, ta bi su. Imran bin Husayn ya ce sai muka ba ta amsa innahu laysa bi majnun, shi Muhammadun nan ba mahaukaci ba ne, walakinahu rasulullahi, manzo ne na Allah. Kala ta ce to ni ban nemi dogon magana ba, ya haula ku waɗannan mutane da uni ku ƙyale ni, kun ga dai wahalar da na sha kafin in samu ruwan nan. Fa wallahi laqad taraktu sibyatan li sigaran fi ganima, na bar wasu yara nawa ƙanana a gida, babu abin da suke nema ban da ruwa. Qad khashitu alla udrikahum hatta yamuta ba'dhum min al-atash. Ina tammani da wuya in tarar da dukkan su da rai kafin in koma gida, da yawan su za su mutu saboda kishi. Amma Imran bin Husayn ya ce lam numallika min amriha, duk wannan roƙon da ta yi dai ban ba ta damar ba. Ya sai dai mun isa da ke wajen manzon Allah. Hatta taqbalna biha annabi, sai gashi mun iso ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa haddathana al hadith, muka bashi labari. Fa haddathathu bi misli alladhi haddathna, ta gaya masa irin abin da muka faɗa mara, gaira annaha akhbaratu, sai dai abin da bata gaya mana ba, amma ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam annaha mu'timatun, ita wannan matan mai riƙon marayu ce. Laha biyanun, yara ta tara aitamun marayi tana riƙon su. Bata gaya musu ba, amma ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, tace aikin take ne. Kuma ruwan da ta tafi nema, ta tafi neman ruwa ne saboda ta ba wa waɗannan yara marayu. Ka duba fa, matan nan bata ma san da manzon Allah ba. Amma a zamanin jahiliya ka duba irin wannan hali, shi yasa manzon Allah ya yaba musu. Mata Qurayshawa in aka yi sa'ar na ƙwarai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mace kamanta a duniya ta wajen tausayin maraya. Kwana nawa wannan matan ta ɗauka tana neman ruwa saboda kawai ta bawa marayu. Fa amara bi mazadatiha fa masaha fil azlawayn qala fastanziluha an ba'iriha. Matan tana kallo, annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka sauke wannan jakar ruwan, aka buɗe bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai, kowa ya zo, aka yi ta bashi ruwa. Duk mai buƙata ya taho da abin ɗiba a cika mara ya tafi. Wannan matan tana tsaye, wa hiya qa'imatun tanzuru ila ma yuf'alu bima'iha, tana kallon kawai irin abin da ake yi da ruwanta. Ga dai wahalar da aka sha wajen samo wannan ruwa, ga ruwan yadda ake raba shi. Sannan kuma an ce mata mai yin wannan aikin annabin Allah ne. To ta tsaya tana ta kallo. Bayan an gama ɗiba, annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani ma wanda janaba ta same shi bai yi wanka ba, ya ce kai ma zo ga ruwa je kai wanka. Sai da aka gama, annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Imran bin Husayn yake faɗa, masharibna iqashan 40 rajulan, mutane masu jin kishi sun kai mutum 40 wanda kowa ya samu wadata, an ɗebi ruwa an cika randuna, kowa ya wadata. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi wannan mata ya ce mata, ya hazihi dunaki ma'aki, ya ke baiwar Allah, ga ruwanki mun dawo miki da abinki. Ta dubi wannan jakar ruwan gaba ɗaya ba abin da ya ragu, sai ma ƙaruwa ya yi. Ruwan nata bai ragu ba, sai dai ma ya ƙaru, kamar yadda manzon Allah ya faɗa mata, lam yakun Allah zada fihi ma naqasa min ma'iki qatra. Fa wallahi in lam yakun Allah zada fihi, in dai Allah bai ƙara miki ba, manzon Allah ya ce to na rantse da Allah din kuma ɗigo ɗaya bai ragu ba daga ruwanki.
Ita wannan mata, Imran bin Hussein ya ce, wallahi ina kallanta sai na ga ta kiɗime, ta yi shiru, abin yana ta bata mamaki. Bayan an gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai, ku taro kyauta. Aka tara kyauta, mai takalmi, mai riga, mai duk abin da kake da shi ka kawo. Aka tara aka ba mu wannan mata. Da yake cewa fa ja'ala ar-rajulu ya'ti bi khalqi na'li wa bi khalqi thawbi, wani ya kawo tsumman takalmi, wani ya kawo tsumman riga. Fa jama'u laha baina ajwa wa daqiqa wa sawiqa, an hada mata tsakanin dabino da gari da sauransu da abinci da kaya, aka dora akan raƙumin nata. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tambayar ta, ya ce mata, kin dai tabbatar ma raji'na min ma aki shay'an, ba mu rage miki komai na ruwanki ba ko? Walakin Allah huwa alladhi asqana, kin tabbatar ba mu rage komai daga ruwanki ba, Allah ne kawai ya ba mu ruwa. Ta tabbatar da haka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame ta, ta koma garin su. Suka tambaye ta, ma habasaki ya fulana, me ya tsare ki biki dawo da wuri ba? Sai ta ce, al'ajabu, wallahi abin mamaki shi ya tsare ni. Laqiya ni rajulani, wasu mutane guda biyu suka haɗu da ni a hanya, fa zahaba bi, suka tafi da ni ila hadha alladhi yuqalu lahu sabi, ga wannan mutumin da ake kira fandararre wanda ya bar addinin iyaye, sun kai ni gunshi. Fa fa'ala kaza wa kaza, yayi kaza wa kaza, tana ta ba su labari. Sai ta ce musu, to gaskiya fa wallahi innahu la asharu nasi min bayni hadhihi wa hadhihi. In takaita muku magana, ɗayan biyu ne, ko dai annabin Allah ne, ko kuwa tsakanin babu wanda ya fi shi sihiri. Ba ta gaya musu sama da ƙasa ba, aka ce tsakanin wato sama da ƙasa ba wanda ya fi shi tsafi. Ko dai annabin Allah ne, ko duniya ba kan matsafi da ya kai shi. Kaga duk da haka ba ta yarda manzon Allah ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, tunda wannan mata ta taimaka musu, to inda duk aka tafi yaƙi kar a kai hari unguwan da suke. Saboda haka sai ya zamanto aka yaƙi duk mutanen garuruwan da suke kewaye da su banda nasu. In aka zo yaƙi sai a tsallake garinsu a tafi. Mutanen nan suna ta mamaki. Shine ranar ta kira su ce, ko kun san abin da ya sa mutanen nan ba su yaƙe ku ba? Ka ce, eh, ce saboda ni ne. Ta ce, ku zo mu tafi gaba ɗaya mu musulunta. Saboda haka da ita da jama'an garin gaba ɗaya suka yi tawaga suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗayansu suka karɓi addinin musulunci. Kaga halin ƙwarai shi ya kira su. Don haka babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su Larabawa a zamanin jahiliya babu mutanen da suka kai su mugunta ta wajen cutar da maraya, amma kuma matansu babu masu tausayin marayu kamar su. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya musamman a suratul Nisa, wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. Ku ba wa marayu dukiyansu, kada ku canza mummuna ku ɗauki kyakkyawa. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Kada ku haɗa dukiyansu da naku ku cinye, yin haka zunubi ne mai girma. Allah Maɗaukaki ya haramta wannan al'ada wanda suka riƙe, Allah ya haramta. To amma duk da haka ba wai ɗaukan dukiyar maraya za ka yi ka ɓoye ba. Abin da ake so da kai shine a yi ciniki da dukiyar maraya, kada a ajiye ta kaɗai. Domin wani zai ɗauka idan aka ce ga dukiyar maraya an ba shi ajiya, to zai ɗauka ne ya kulle ya ajiye a ɗaki, ko bayan shekara 100 ne aka zo nema sai a baya. To ba mamaki zuwa lokacin kuma an canza kuɗi, kaga wannan dukiyar da ka ɓoye ta zama asara. Dukiyar maraya juya ta ake yi, kamar yadda Bin Baz yake faɗa cikin littafin fatawarsa. Wa amma idza khalafa lahu malan yaqumu bi halihi fa innahu hina idhan la yakunu mahallan lisadaqa. Idan ya zamanto mutum ya mutu ya bar yaro maraya, ya bar ma wannan maraya dukiya, To wannan maraya ba a masa sadaka tunda mawadaci ne. Fa innahu hina idan la yakunu mahallan lisadaqa wa inna ma yakunu mahallan lirri'aya wal inayati bi mali wal ihsan ilayhi. Abinda ake so da kai, ka ɗauki dukiyar marayan nan ka riƙa juya ta, ka sa ta a kasuwanci yadda dukiyar za ta haɓaka hatta yanmu hadha ma wa yuhfaz, wa huwa kadhalika yakunu mahallul inaya min haythu tarbiyya wa tawjih wa ta'lim. Don haka shi Allah maɗaukaki ba wai ya ce kada ku sarrafa dukiyar maraya ba ne, abin da ya hana ku shine cin dukiyar nashi, ku haɗa da naku ku cinye. Kamar misali a suratul an'am ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Abinda Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul an'am aya ta 152 shine wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai dai kusanta mafi kyau, sai dai kusanta mafi kyau. Ka duba ahkamul qur'an, littafin Ibn al-Arabi, mujallal na 3 shafin 514. Allah bai ce kusanta mai kyau ba, ya ce kusanta mafi kyau. Don haka rikon dukiyar maraya ba wai ana riƙe ta ne da kyau ba, ana rikon dukiyar maraya riko mafi kyau. Domin kalmar da ya ce illa billati hiya ahsan, fala yaqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan, wa dhalika bi tasarruf fihi bi tijara wa tanmiya wa bin nusi wa ada'i al-amana. Idan aka ce akwai dukiya biyu a hannunka, wannan dukiyarka ce, wannan ta maraya ce. Abinda Allah ya ce, kulawan da za ka yi da dukiyar maraya tafi kulawan da za ka yi ma dukiyarka. Ka lura da yadda kalmar ta zo cikin aya, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Al ahsan ya zamanto riƙon da za ka yi wa dukiyar maraya kansa ya fi riƙon da kake ma dukiyarka kai kanka. Wa yazulu anhu safa wa yakunu rashida, lokacin da yaro ya girma ya zama babu wauta tare da shi, ya samu shiriya, ya samu hankali. Fa idza rashada dafa'a ilayhi malahu, lokacin da ya samu cikakken hankali sai ya mika masa dukiyansa. Amma kafin nan wa ashhada alaihi, ranar da aka baka dukiyar maraya zaka kafa shaida, ranar da zaka mayar da dukiyar nan zaka kafa shaida. Wala yajuzu qurbu malihi li sam'i fihi wal isa'a ilayhi, ka kusanci dukiyar maraya da nufin kwaɗayi ko da nufin ka cutar da wannan marayan. Bal hadha min a'zami asbabil uqubati wa kaba'ir dhunub, yin haka yana cikin mafi girman zunubi a wajen Allah. Sai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci abubuwa guda bakwai waɗanda suke nutsar da mutum a cikin azaba. Sahabbai suka ce wa ma hiya ya rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirku billahi azza wa jalla wa sihru wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi wa aklu riba wa aklu malil yatim. Manzon Allah ya ƙirga mafi girman zunubi ya ce da cin dukiyar maraya. Hadisin muttafaqun alaihi, yana sahihul Bukhari da kuma sahihu Muslim. Kaga kenan cin dukiyar maraya yana cikin mafi girman zunubi a wajen Allah. Shi yasa ya zama dole lokacin da ka karɓi wannan dukiya ka kiyaye abin da Allah maɗaukaki ya faɗa. Kusantar dukiyar da za ka yi ya zamanto kusanta mafi kyau. Kenan a lokacin da za ka karɓi wannan dukiya dole ne ya zamanto an rubuta. Haka nan duk harkan da aka yi da wannan dukiya sai an rubuta. Harkokin da za a yi da wannan dukiya sai an rubuta. Ta duba Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Kuma a bisa tsari mafi kyau, tunda Allah ya ce billati hiya ahsan. Kenan a yanzu a tsari irin na kasuwanci na zamani, Ka sani ba a saye da sayarwa sai da receipt, sai da check, sai da sauransu. To duka wannan tsari sai ka bi shi idan shi ne tsari mafi kyau a zamanance. Harkan da aka yi da wannan dukiya ya kamata a bi hanya mafi kyau. Idan hanya mafi kyau ita ce a samu receipt, a samu invoice, a samu checkbook, an cire, misali an fidda kuɗi ran kaza, an kuma sa kuɗi ran kaza, akwai record kenan na transaction, ranar da aka sa kuɗi da ranar da aka fitar, wane ya sai kaya, an yi kaza, wannan record din yana nan. Domin Allah maɗaukaki ya dunkula magana sa ne, ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Wace hanya ne mafi kyau na gudanar da harkoki a zamani? Zaka ce harkar ita ce a samu record inda ake shiga da fitarwa a zamanance. Wannan shine hanya mafi kyau ko? Ya fi tsari akan a ce ai an buɗe shago kawai an baka kuɗi ka je ka zuba, babu record me aka saya me aka sayar. Wanda ya fi tsari shi ne a ce ana samun record na wannan. To duk tsawon shekarun nan ya zama to akwai record, za ka ɗauko record ɗin nan ka ba da a lokacin da kake mayar mata dukiyarsa. Wannan kusantar ita ce wanda Allah Maɗaukaki ya shar'anta. Don haka su marayu iri biyu ne. Akwai maraya wanda ya mutu yana da dukiya. Yanda ake rikon wannan maraya ya bambanta da marayan da mahaifinsa ya rasu ya bar shi ba shi da dukiya. Shi wancan tausaya mar ake a taimaka masa, yanda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana cikin Alƙur'ani a wurare da yawa, musamman wasiya ce Allah ya yi wa banu Isra'il. Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Maraya wanda mahaifinsa ya rasu bai bar masa dukiya ba, wannan ana kwadaitar da mu mu taimaka masa, mu tausaya masa, mu tallafa masa. Wannan tun mutanen farko Allah maɗaukaki ya musu wasiya, su banu Isra'il. Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Yana cikin yarjejeniya da aka yi wa banu Isra'ila, za su bauta ma Allah shi kadai, wa bil walidaini ihsana, za su kyautata ma iyaye, wa bil qurba wal yatama wal masakin. Ana iya cewa 10 commandment, umarni 10 da Allah ya musu. Wa qulu lin nasi husna wa aqimu salata wa atu zakata. Daga cikin mafi girman umarni da Allah ya wa banu Isra'ila akwai taimakon maraya. Wani irin maraya? Tace wa bil walidaini ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin. An sa maraya a cikin jama'an nan, wato yanda za a taimaka wa talaka a taimaka wa maraya, yanda za a taimaka wa iyaye a taimaka wa maraya. Wani maraya shine marayan da bai bar dukiya ba. Kaga marayu iri biyu ne. Wancan maraya wanda ya bar dukiya, Allah madaukake ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kusantar dukiyarsa ka tabbata ita ce mafi kyawun kusanta da kai. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallad na 28 shafin 250, mujallad na 28 shafi na 250. Sheikhul Islam ya ce walam yaqul illa billati hiya hasana. Allah bai ce in za ka kusanci dukiyar maraya ka kusanta kyakkyawar kusanta ba. Me ya ce? Illa billati hiya ahsan. Wannan abin tsoro ne. Don haka in ka riƙe dukiyar maraya, to dole ka duba mafi kyawun transaction da ake a duniya, irinsa za ka yi da wannan dukiya. Saboda Allah Maɗaukaki bai sassauta ba game da yadda za ka kusanci wannan dukiya. Hatta inna yatima idza lam yakul lahu wasiyyun. Ka iya cewa to idan misali mutum ya zo ya rasu kwatsam bai bar wasiya wanda zai riƙe masa ‘ya'ya ba, kuma gashi ya da dukiya, wannan hakkin alƙali ne, hakkin sarki ne, hakkin hakimi ne, hakkin shugaban musulmi ne na wannan guri.
Hakkin shugaban musulmi ne na wannan guri. Wane ya mutu ya bar marayu, bai bar wasiya wanda zai riƙe marayun nan ba, to shugaban al'umma shi zai zaɓa masa, kuma a shirya yarjejeniya a rubuce da shaidu a aji. Wannan a zamanin ana aiki da shari'ar Allah, wannan duka dokokin na ana bin su, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi. Fa innal qadi huwa alladhi yar'a shu'unahu. Fa duba al-mabsut أن ولاية النظر في مال اليتيم للقاضي إذا لم يكن وصي لعجز اليتيم عن النظر لنفسه. Da a ce za a samu maraya, marayan da babansa bai bar wasiyan wanda zai riƙe shi ba, to hakkinsa ya dawo kan alƙali, ya dawo kan shugaban musulmi. Wajibi ne ya zamanto sun tsaya an sama mar wanda zai kula da shi maraya ɗin, a rubuta takarda, a yi yarjejeniya, ya sa hannu ga dukiyarsa a hannunka, sannan transaction da yake kuma yana kafa shaida. To wannan ka'ida ce game da rikon dukiyar marayu. Lokacin da Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan doka, sahabbai hankalinsu ya tashi. In ka duba tafsirin Suratul Baqara aya ta 220, fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama.
في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Suratul Baqara aya ta 120, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil yatama, suna maka tambaya game da marayu, kul islahu lahum khairun, kace gyara dukiyar marayu abu ne mai kyau, wato shine alkhairi ga musulmi. Wa in tukhalituhum, idan kuwa za ku ɗauki dukiyar musu ku haɗa da naku ku yi cuɗanya, fa ikwanukum, to ai yan uwanku ne. Kamar yadda za ka iya ƙulla harkan ciniki da wani aboki, haka nan kana iya ɗaukan dukiyar maraya ka saka a cikin naka ya zama to kana juyawa. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah da ya san mai barna daga mutanen da suke kasancewa masu gyara. Wato Allah ya san waye ya ɗauki dukiyar maraya ya haɗa da nashi da nufin ya cinye, waye ya ɗauki dukiyar maraya ya haɗa da nashi saboda ya gyara masa. Walau sha Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. An ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, hadisin Abdullah bin Abbas yana Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Nasa'i. A lokacin da Allah ya saukar da wannan, in talaqa man kana indahu yatimun fa azala ta'amahu min ta'amihi wa sharabahu min sharabihi. Wato lokacin da Allah ya saukar da wancan aya ta 152 ta Suratul An'am, wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan hatta yabluga ashuddahu. Kar ku kusanci dukiyar maraya sai dai kusanta mafi kyau, sai lokacin da marayan nan ya balaga, ya zama ya samu ƙarfi, ya samu hankali, lokacin ne za ku ba shi dukiyarsa. Sai sahabbai suka ware dukiyar marayu ba sa tabawa. Faja'ala yufaddilu min ta'amihi fa yahbisu lahu. Idan misali mutum ya ware dukiyarsa sai ya bar na maraya, wannan dukiyar maraya din in abinci ne ya zama to ba a kulawa da ita sai ta lalace. Yana tsoron tabawa, yana tsoron kusantar dukiyar maraya da shine Allah ya ce a'a, ba haka ake nufi ba. Qul islahu lahum khairu, ku gyara dukiyar marayu shine mafi alkhairi gare ku, ba wai ku bar dukiyar ta lalace ba. Wa in tukhalituhum fa ikwanukum, in da za ku yi cuɗanya da su, ku ɗauki dukiyar tasu ku haɗa da naku a riƙa juyawa, ai ƴan uwanku ne, Allah bai hana ku ba. Fa khalaqu ta'amahum bi ta'amihim wa sharabahum bi sharabihim. Don haka daga lokacin sai suka haɗa abincin su tare da abin shan su. Kuma wannan shine abin da akasarin malamai suke fassara ayan, kamar in ka duba surat tafsirin Ibn Kathir. Haka nan littafin al-Imam Shawkani ne Al-Awtar yayi magana akan matsala ta rikon dukiyar maraya. Ba laifi ba ne don mutum ya hada dukiyar maraya da tashi yana gudanar da ciniki, amma Ya zamanto an rubuta, dole ne a rubuta. Kaga wannan ya nuna cewa rikon dukiyar maraya yana da lada, sannan kuma yana da haɗari. Idan mutum ya riƙe dukiyar maraya da kyau, to yana samun babban rabo a wajen Allah. Idan mutum ya ci dukiyar maraya, yana samun babban zunubi a wajen Allah, saboda yana cikin mafi girman zunubai, alkaba'ir. Al-imam al-Qurtubi yana cewa a tafsirinsa: wa yajuzu lil wasiyyi an yasna'a fi mali al-yatim ma kana al-abu an yasna'ahu min tijara wa ibda'in wa shira'in wa bai'in. Idan aka ce dukiyar maraya tana hannunka, to duk abin da mahaifin marayan yake iya yi da dukiyar marayan, kai ma kana da damar kai, wato kana matsayin baban wannan yaron, ka zama kamar mahaifinsa. Wa alaika an yu'addi zakata min sa'iri amwalihi. In shekara ta yi, ka fitar da zakka daga dukiyar wannan maraya din, ainin wa harsun wa mashiya. Shin hatsi ne dukiyar marayan, ko kuwa kuɗi ne, ko kuwa dabbobi? Idan da ya zama to kai ke kulawa da dukiyar, to da in dai ta kai zakka, wajibi ne ka cire mata zakka. Idan akwai wasu hakkoki ma da suke kan wannan dukiya, to wajibi ne ka tsaya wa maraya in kai za ka riƙa kulawa da ita. Inda al-Imam al-Qurtubi yake fassara wannan aya ta suratul Nisa. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: man waliya lil yatimi malan falyattajir bihi wa la yad'hu hatta ta'kulahu sadaqa. Idan ka riƙe dukiyar maraya, to ka riƙa sarrafa dukiyan, kar ka ƙyale dukiyan har zakka ta cinye. Domin idan dukiyan tana da yawa ta kai zakka, bana an cire zakka ta ragu, baɗi an cire zakka ta ragu, ana ta cire zakka har a waye gari dukiyan ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ku riƙa juya dukiyan. Idan kuna jujjuya dukiyan, kaga za ta riƙa haɓaka, zakka da ake cirewa ba za ta cinye ta ba. Duk da cewa hadisin yana da rauni, lakin al'amala alaihi inda fuqaha, amma duk malaman fiqh suna aiki da ainihin wannan hadisi. Hadisin yana da rauni, amma suna aiki da ma'anar hadisin saboda ma'anarsa bata saba wa nassin shari'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa kasuwanci da dukiyar maraya, kada ku ƙyale dukiyar har wato zakka ta cinye ta. Bare ma an samu daga tarihin Aisha, Allah ya kara mata yarda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba: kunna aitaman fi Hijr Aisha. Aisha ta riƙe marayu, fa kanat tuzakki amwalana. Aisha lokacin da ta riƙe dukiyar waɗannan marayun, tana cire ma dukiyar zakka idan shekara ta yi. To sannan kuma tana kasuwanci da dukiyar. Ta samu 'yan kasuwa waɗanda aka yi jinga da su, suna tafiya sassan duniya suna kasuwanci da wannan dukiya na marayu ɗin. Haka nan kuma ba ma Aisha kaɗai ba, Allah ya ƙara mata yarda, Sayyiduna Ali daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma an samu yayi haka, kamar yadda ya zo a cikin At-Talkhisul Habir, littafin Ibn Hajar, mujallad na 2, shafin 325. Don haka abin da malaman sunna da yawa suka riƙe na fahimta, kamar misali al-Imam Malik, al-Imam Laythi, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Thawr, ta wajen tabi'ai kuma daga kan Sayyidina Umar, Aisha, Sayyidina Ali, Abdullah bin Umar, Jabir, Allah ya kara musu yarda, shine cewa halal ne a yi kasuwanci da dukiyar maraya, kuma idan ta kai nisabi wajibi ne a cire mata zakka idan shekara ta yi. Waɗannan sahabbai da waɗannan malamai su suna da wannan fahimta. Sayyidina Umar yana cewa ittajiru fi amwalil yatama la ta'khudhuha zakat. Sayyidina Umar yana cewa ku riƙa kasuwanci da dukiyar maraya, kada zakka ta cinye dukiyar. Haka Aisha ita ma ta faɗa, kuma an samu labari shi ma Sayyidina Ali ya faɗi irin wannan. Don haka in ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam a mujallar na 25, shafi na 14, zaka ga bayanin da yayi mai tsawo akan wajibi ne ga wanda dukiyar maraya take hannunsa kada ya ɓoye ta, baya sarrafa ta. Misali, idan kaddara ce a sayar da ita, a riƙa jujjuya ta. Misali, in kayan sawa ne, sai a ce an aje kayan sawan nan sai yaron ya girma kafin a bashi ya sa. Ba mamaki kafin yaron ya girma an bar yayin wannan kayan.
Don haka lokacin da ya girma, in ka bashi kaya sai ce wannan kaya in na sa yanzu ai sai ai mun dariya. Da zarar na bi unguwa sai a ce mu mahaukaci, sai ya jefar da kayan. Waye masa asara? Kai ne. Lokacin da babansa ya mutu ya bar waɗannan kaya, sai a ɗauki kayan a sayar, a maishe shi kuɗi, a sanya shi a kasuwanci, a riƙa juyawa. Ka duba littafin al-Mughni, mujallad na farko, shafi 510, wa kazalika yuzakki malal yatim. Wannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka yi. Sai da kaddara ka mai da shi kuɗi a riƙa kasuwanci, wannan dukiya tana haɓaka, kuma in ta kai zakka a cire mata. Haka in ka duba littafin al-Imam Shafi'i, Kitabul Ummu, ya tabbata cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun aikata haka. Illa dai abin da ake so da kai shine a rubuta, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa a littafin al-Majmu' fi Sharh al-Muhazzab, mujallad na 13, shafi na 15. Wa huwa qawlu Abdullah bin Umar wal Nakhai wal Hasan al-Basri wal Imam Malik wa Shafi wa Abu Thawr wa ashab ar-ra'y, wa yurwa ibahatu tijara an Umar wa Aisha aidan. Cewa za a rubuta, me ake rubutawa? Ana ce mar almawasiq, ba takarda ɗaya ba, takarda lokacin da aka baka dukiya, sannan akwai kuma rekod yadda kake sarrafa dukiya, yana nan kana rubutawa bil jihatil muayyana wal fawatir, kamar yadda muka faɗa, abin da ya shafi receipt, ya shafi invoice da sauransu. Hatta idza kabira al-yatim, har sai yaron nan ya girma, wa balaga, lokacin da ya balaga, radda ilaihi malahu, ya mayar ma wannan maraya da dukiyansa. Lokacin da aka mayar wa marayan da dukiyansa, alimal yatim, shi kansa marayan zai sani lallai wannan ya tsare mai dukiyarsa da amana. Me zai iya sa shi ya yarda? Sai idan akwai record na transaction. Amma haka kawai ka ɗauko dukiyar ka bashi, babu yanda aka sarrafa dukiyar, babu yanda za a yi marayan nan ya gamsu cewa ka riƙe mai dukiyarsa da amana. Na'am, ka kyauta tunda dai ka dawo mar da wani sashi na dukiya, amma ya samu nutsuwa, to fa sai an yi komi a rubuce. Kuma wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna, a rubuta lokacin da aka karɓi dukiya, yanda ake gudanar da dukiyar, da waɗanda suke leburancin albashinsu ana rubuta. Duk sa'ilin da aka samu wani canjin tsari sai an rubuta. Lokacin da za a bashi dukiyarsa sai a ɗauko takardu ga kuma shaidu a gabatar gare shi. Hatta sadaka haramun ne ka yi da dukiyar maraya, kyauta haramun ne ka yi da dukiyar maraya, zakka ce kadai aka ce wajibi ka cire, amma ka ɗauki duk wani sashi na dukiyarsa ka ce ka bayar sadaka ga talakawa, babu shakka wannan haramun ne. Duk da cewa babu laifi don an ba da dukiyarsa, an sarrafa dukiyarsa ta wajen wata hanya na hidimar al'umma, kamar misali ginin masallaci. Malamai suna cewa da a ce jama'ar musulmi za su buƙaci masallaci na juma'a a gari, sai ya zama inda ake son a yi masallacin nan filin wani maraya ne, kuma babu wani guri da ya fi dacewa a yi masallacin nan sai a wannan fili na maraya. To a nan kaga maslaha ta al'umma ta rinjayi maslaha ta maraya shi kaɗai. Saboda haka babu laifi don an yarjejeniya da wanda dukiyar marayan take hannunsa a canza wa marayan wani fili ko a bashi kuɗi a madadin wannan fili a gina masallaci. Me dalili? Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, labarin hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, labarin Suraka bin Ju'shum, lokacin da Qurayshawa suka sanya lada ga wanda ya kawo musu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Sayyidina Abubakar, in ma da rai ko a matattu, suna buƙatar a kawo musu manzon Allah, ko dai a kawo shi da rai ko a kawo shi yana mace, duk wanda ya kawo za a ba shi lada, zai samu raƙumi daga 100 zuwa 1000. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka zuwa Madina, جاء رسل الكفار قريش يجعلون في رسول الله وأبو بكر دية كل واحد منهما من قتله أو أسره. Suraka bin Ju'shum ya ce sai ga mai shela ya taho unguwanmu, Dan saƙon Qurayshawa ya taho unguwanmu cewa duk wanda ya kawo Muhammadu da rai da shi da abokinsa, to fa ga ladan da aka sa za a bashi. Fa bainama ana jalisun fi majlisin min majalisi qaumi, Suraka ya ce wata rana ina zaune a wurin hira, akwai majalisi da muke zaunawa mu da jama'a muna hira. Min bani Mudlij aqbala rajulun minhum hatta qama alaina wa nahnu julus. Sai ga wani mutum ya taho inda muke hira ya tsaya, ya ce ya Suraka, inni qad ra'aytu alifan aswida bisahili araha Muhammadan wa ashabahu. Suraka yana zaune a wurin hira, sai ga wani mutum ya taho ya ce masa ya kai Suraka, na hangi alamar mutane na tafiya kuma ina tunanin Muhammadu ne a gaban teku. Saboda lokacin da manzon Allah ya fita daga Makka zai yi hijira zuwa Madina, ya bi ta bakin ruwa ne, ta gefen teku ya dinga tafiya har dai Allah ya kai shi Madina. Da ya ce to wannan da ya kawo tsegumin ya hangi manzon Allah, ya zo ya gaya ma Suraka. Suraka ya ce lalle ka zo bin da babban labari, gashi an sa rakumai har guda 100 zuwa 1000 ga wanda ya kawo Muhammadu da rai. Ai bai tsaya ko ina ba sai ya gida. Fa arabtu annahum hum, wannan mutumin da ya gaya min na tabbata ya ga Muhammadu ne. Fa qultu lahu innahum laysu bihim, nace kai ba su ba ne, walakin naka ra'aita fulana wa fulana. Na faɗa da ƙarfi saboda ya zo ya gaya min ne a wurin da ake fira. Shi fa ya ga wasu mutane kamar Muhammadu. Suraka sai ya ce kai ba su ba ne, saboda kar kowa ya tafi nema, bari ya tafi shi kadai, saboda in ya kama Muhammadu ya cinye ladan shi kadai. Ba shi ba ne ka gani, wane da wane da wane su ne ka gani. In taliqu bi a'yunina thumma labistu fil majlis sa'atan, sai na koma na zauna kamar ban damu ba. Aka ci gaba da hira. Summa qumtu, na zari jiki na bar gurin a hankali. Fa dakaltu, na shige gida. Fa amartu jariyati, ni cewa baiwata ki fita da raƙumi na a hankali, doki kai, ki kai min bayan gari ki aje a wuri kar wani ya ganki. Ta fitar da doki, shi zai tafi ya kama Muhammadu shi kadai. Wa hiya min wara'i akamatin fa tahbisaha alayya wa akhadtu rumhi, na ɗauki takobi da mashi. Fa kharajtu bihi min dhahr albayt, na fita ta bayan gida. Fa hatabtu bi zuhati al-ard, ya ce ina tafiya ina sunkuyawa inda wurin da yake da dan tudu sai in sunkuya kar wani ya hange ni. Wa kafattu aliya hatta ataitu farasi, har dai na iso inda doki na yake. Farakibtuha, sai na hau. Farafa'tuha, na dinga sukuwa, na doshi inda labari ya iso mana cewa an ga Muhammadu. Ina ta tafiya har dai na kusa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, tuqarribu bihi hatta da nautu minhum, sai ga ni gasu na kusa da Muhammadu. Fa asarat bi farasi, sai doki na ya cije ya ki tafiya. Ƙasa ta kama shi ya nutse, bi ma'ana kafafunsa gaba ɗaya suka nutse cikin yashi. Sai na faɗo, fa kharajtu anha, na faɗo, fa qumtu, na miƙe, fa ahwaitu yadi ila kinanati, na miƙa hannuna zuwa ainihin gidan kebo inda kifiya suke, domin duk inda mutum zai tafi yana tafiya da kifiyoyinsa wanda yake dara su, akwai kifiyoyi na dara. Anya wannan tafiyar akwai sa'a, ga ni ga mutum zan kama shi, dokin nan ya nutse in faɗo. Sai ya ɗago kifiyoyin nan ya watsa gabansa, in ci gaba ne ko in bari? Wato yana dara da wannan kifiyoyin, yana son ya gane. Fasta samtu biha, na nemi sa'a da waɗannan kifiyoyin. Wannan kifiyar misali ta ce je ka, wancan kifiyar ta ce karkaje. Da ya ɗebo kifiyoyin ya watsa, sai wanda kifiyar da ta fito masa ita ce karkaje fa. Ta ce haba ina, wannan kifiyar ba sa'a ba, gaskiya aka yi ba, ga ni ga mutum zan samu kuɗi. Sai ya sake zabura kawai hau kan dokinsa. Ya ce ina hawa kan dokin nawa, na sake zaburanta ta kai ni ga Muhammadu don dai in samu damar kama shi. Dokin sai ya sake yin abin da ya faru da shi, yashi ya kama shi ya nutse. Bi ma'ana hatta da tuqarribu bi hatta da nafsu fa minhum fa asarat bi farasi fa qarartu anha. Na sake faɗuwa, fa ahwaitu yadi ila kinanati fastakhrajtu minha al-azlab fastaqsamtu biha.
Na sake kai hannuna ga kifiyoyin nan na ɗebo, na sake yin dara in gani ina da sa'a kuwa. Yana jefa kifiyoyin nan sai kifiya ta nuna mar gaskiya kar fa ya ji. Kaga hatta darar da yake yi, darar ta gwada masa cewa ba yi da sa'a a wannan tafiyar na kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka sai na kiyarda. Fastaqsamtu biha bima adurruhum am la, fa kharaja alladhi akrahu farakibtu farasi wa asaitu al-azlam. Na hau kan doki na, na saba wa ainihin kifiyan nan da na yi dara da shi, wanda na nemi sa'a da shi. Sai da na kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta idza sami'tu qira'ata rasulillah, har dai na ji karatun manzon Allah. Kaga ya zo kusa da Annabi. Sannan me wannan yake gaya maka? Wannan yana koyar da kai cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya, harshensa a zikiri yake, a tilawar Alqur'ani yake. Ba wai yana karanta wata sura ba ne don Allah ya kare shi daga wani wanda ya zo zai kama shi, ba wannan ba ne tunanin shi. Shi tafiyar da yake yi tilawa yake kuma yana zikirin Allah. Allah ya sa mun gane. Ba karanta sura yake saboda ya samu kariyar Allah akan shi ba. Wannan shine abin da ya kamata ga musulmi duk sa'ilin da tafiya ta same ka, ba wai ka samu waƙa, kasin na waƙa ka sa a mota. Ka yi ƙoƙari ka lizimci zikirin Allah duk inda za ka tafi. Wannan tafiyar ta zama wata dama ce gare ka na daɗa kusantar Allah Maɗaukaki. Suraka ya ce sai ga ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza sami'tu qira'ata rasulillah wa huwa la yaltafitu, manzon Allah ko waigawa bai yi ba duk wannan abin da ke ta faruwa da ni, Annabi bai waiga ya kalle ni ba. Amma fa Abubakar yukthiru al-iltifata, shi Abubakar yana ta waigawa, ya juya ya waiga, ya juya ya waiga, amma manzon Allah ko sau ɗaya bai waiga ba. Saqat yada farasi fil ardi, ina zuwa kusa da manzon Allah sai dokin nawa ya kasa ta sake kama shi ya nutse, hatta balagata rukubatai, har dai ƙasar ya kama dokin zuwa gwiwoyinsa. Wannan karo wato kasan ta kama dokin, ta riƙe shi sosai. Fakarartu anha, na faɗo, thumma zajartuha, na daka ma wannan dokin tsawa, fa nahaba, ta yunkura, fa lam takad tukhriju yadayha. Dokin yayi ƙoƙarin ya ciro hannuwansa daga yashin ya kasa, saboda a wannan karo yashin ya kama kafafun dokin da ƙarfi, yayi dokin ya kasa cirewa. Falamma stawat qa'ima, lokacin da dokin ya gama tsayuwa, idza li athari yadayha uqbanu satu'un fi samai mislu dukhan. Lokacin da dokin ya iya zaro kafafunsa daga cikin ƙasa ɗin, ka san zaro kafafun da zai yi ƙura zai taho, ƙuran da ya tashi yanda ka san an jefa bom sai da ya rufe sararin samaniya. Ƙuran da ya tashi ya tabbata wannan ya fi ƙarfin ƙuran da ya fito a dalilin doki ya zaro kafansa, wannan iko ne na Allah. To wannan abin sai ya daɗa razana shi, hankalinsa ya tashi. Fasta qasamtu bil azlami, na sake kai hannuna na ɗauko kifiyoyin nan na neman sa'a. Fa kharaja allazi akrahu, na jefa kifiyoyin, in je ne ko in bari. Kifiyar da ta fito ita ce karkace. Kaga duk sa'an da ake nema kifiyar da take nuna mar wannan tafiyar ba shi da ita, ba shi da sa'a. Fa kharaja allazi akrahu fa nadaituhum bil amani, wannan karo sai ya saduda, ce Muhammadu ina neman a bani amana. Ya daga murya ya faɗa ina neman amana. Fa waqafu, lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da shi da Sayyidina Abubakar. Lokacin da suka tsaya, farakibtu farasi, na haukan doki na, hatta ji'tuhum, na doshi inda suke, kuma dokin ya tafi har dai na iso. Kalmar da ya faɗa ina neman a bani amana, shikenan Allah ya ba da amana tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya samu damar isowa inda manzon Allah yake. Lokacin da ya taho wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya ce wa waqa'a fi nafsihi la laqitu ma laqitu min al-habs anhum an sayazharu amru rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace irin abin da na gani, ƙoƙarin da na yi in kama Muhammadu ya ishe ni darasi cewa lalle al'amarin manzon Allah zai ci nasara. Qurayshawa ba za su iya hana ba. Abin da ya gane ma idonsa ya tabbatar masa hujjar cewa lalle al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ne da ƙarfin Allah.
Fa qultu lahu, sai na gaya masa nace, ya Muhammad, inna qaumaka qad ja'alu fika diya. Jama'an Qurayshawa sun saka lada ga wanda ya kawo ka. Fa akbartuhum akbara ma yuridu an-nas bihim. Na bashi labarin duk abin da ake kullawa a kan shi da irin shirin da ake a kama shi. Wa aratu alaihim zada, nace ga guziri zan ƙara muku, wal mata'a. Falam yarda ali wa lam yas'alani. Nace zan ba ku kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wace kariya zaka ba mu kai mutum ɗaya? Kaga da yana iya kare kansa, ai da ya kare kanshi. Wanda ya kasa cimma burinsa sannan ya ce zai ba da kariya. Yanzu Allah ya ce kariyar mutum da ya ba ni buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa amana a takarda ya bashi. Labarin yana da tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan labari wanda al-Imam Bukhari ya ruwaito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina shi da Sayyidina Abubakar. A lokacin da ya isa Madina, al-muslimuna talaqaw Rasulullah bi bahr al-harra. Musulmai suna ta jira domin labari ya isa gare su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira. Har dai wani bayahude da ya hango Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya ba su labari, ya ce to gafa hakimin da kuke jira can gashi nan ya taho. Musulmai suka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan gari, fa adala bihim zata yamin hatta nazala bihim fi bani Auf bin Amr bin Auf. Wa dhalika yawm al-ithnain min shahr Rabi' al-awwal. Fa qama Abu Bakr lin-nas wa jalasa Rasulullah samitan. Lokacin da manzon Allah ya fara sauka a Quba, mutane na tahowa ana zuwa a gaishe shi. Sai da Abubakar shi ya miƙe tsaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Mutane in sun taho sun ɗauka masa yana Abubakar shine manzon Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya musu ishara da cewa ga Annabi fa can. Kaga tawali'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai an ma yi ishara da cewa shine Annabi kafin nan suke ganewa. Manzon Allah ya sauka ran Litinin, ya bar wannan guri ranar Alhamis zuwa Juma'a ya kama hanyar Madina. Lokacin da ya shigo Madina, mutane sun tare shi, kowa yana son ya sauka a gidansa. Kowa burinsa shine manzon Allah ya zama shine babban bakon shi a gare. Thumma rakiba rahilatahu fa sara yamshi ma'ahu an-nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku tsaya mu ƙyale raƙumin nan, inda duk ta tsaya nan zan sauka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai duk ana ta tafiya, inda raƙumi ya tafi nan za a tafi. Hatta barakat inda masjidin Rasul bil Madina. Raƙumin na zuwa inda masallacin Annabi yake na Madina ɗin nan, daidai gurin ya ke durkusa. Thumma rakiba, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga kan abin hawa, ya ce musu to wannan guri nan ne inda zai yi gidansa. Amma kuma gurin na waye? Wa kana mirbadan litamri li Suhaili wa Sahlin. Fili ne, farfajiya ce da ake shanya dabino na wasu marayu guda biyu. Ɗaya ana kiransa Suhailu, ɗaya kuma ana kiransa Sahalu. Gulamai ne yatimai ne fi hajri As'ad bin Zurara. Fa qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce hina barakat bihi rahilatuhu, lokacin da raƙumin nan ya durkusa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haza insha Allah almanzil, nan shine masauki na insha Allah. Summa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a kira mar waɗannan marayu guda biyu, fasawamahuma, manzon Allah ya ciniki da su. Kaga ya nuna marayu suna da girma, sun kai hankalinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu ce yayi ciniki da su bil mirbadi liyattakhidahu masjidan. Yace musu yana so zai mayar da wannan gurin ya zama masallacinsa, amma nawa za su sayar mar? Faqala, suka ce la, ba za su sayar ba, bal nahabuhu laka ya Rasulullah, mun baka kyautan filin nan shine gudunmawar mu gare ka ya Rasulullah a gina masallaci, mu ba za mu sayar ba. Lokacin da suka ƙi sayarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa aba Rasulullahi an yaqbalahu minhuma hibatan hatta ibta'ahu minhuma. Manzo Allah ya ce ba zan karɓa a matsayin kyauta ba, sai dai ku sayar mai, saboda zai zamanto jagora ga al'umma, zai zamanto shine abin misali har zuwa ƙarshen duniya.
Sai dai ku sayar min. Manzon Allah ya nace akan haka hatta ta'ahu minhuma, sai da ya sayi wannan fili, kuma banahu masjidan, ya gina masallaci. In ka duba bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wanda ya a littafin sa da ake kira al-Fawaid, littafin Ibn al-Qayyim yana cewa fi shira'i masjidil Madina min al-yatimayn, lokacin da manzon Allah ya isa Madina ya sai fili wajen marayu, wannan kaɗai darasi ne. Waja'alaha masjidan min al-fiqh, sannan ya mayar da wannan wuri ya zamanto masallaci. Ya sayi guri a wajen marayu, yasa aka gina masallaci, kuma shi da kansa yake zuwa ana ɗauko blok ana gina masallaci. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce lalle akwai ilimi da yawa wanda hakan yake karantar da mu. Dalilun ala jawazi bai'i iqar al-yatim. Da farko yana nuna mana idan akwai dukiyar maraya a hannunka, kamar misali gidan maraya ko filin maraya, wa in lam yakun muhtajan ila bai'ihi lin nafaqa, ko da a ce baka da buƙatar ka sayar da wannan filin don ka yi hidimar wannan maraya, idza kana al-bai'u fi maslaha lil muslimina amma, idan ya kasance al'ummar musulmai suna da wata buƙata akan wannan gida ko akan wannan fili, libina'i masjidin aw surin aw nahwihi, misali ana so za a gina masallaci a gurin, ko ana so za a yi makaranta a wurin, ko ana so za a yi asibiti, ko za a gina ganuwa wanda za a kewaye gari, ko wata buƙata dai ta al'umma idan ta taso akan wannan fili, to daidai ne a sayarwa jama'a wannan filin a bawa marayan wannan kuɗin. Kaga kenan ba kowane irin sarrafa dukiyar maraya ne yake zama laifi ba. Allah ya sa mun gani. Wa yu'khadhu min zalika aidan bai'uhu idza awwaba anhu bima huwa khairul lahu. Kenan don an sayar mutum ya canza da abin da yake alkhairi ba laifi ba ne. Wannan saboda ya samu asali da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata filin masallacin Madina, wanda sayansa aka yi daga hannun marayu guda biyu. Waɗannan marayu sun ma ba da gudunmawar filin a matsayin sadaka fi sabilillah, gudunmawar su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah yake karɓa, ya ce sai dai a yi ciniki tsakanin su da su. Don haka daga cikin dukiyar maraya akwai dukiyar da za a sarrafa ta ya kasance kuma ba cutar da maraya aka yi ba, ba a yi laifi ba. Kamar misali yanda ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, a sayar da filin marayu a gina masallaci. Masallacin nan amfani ne na al'umma gaba ɗaya. Abinda ake a filin a da shanye dabino ne. Kaga amfanin masallaci ya fi amfani shanye dabino da ake a wannan gurin, tunda za a samu wani guri za a ci gaba da aikatawa. Bisa ga wannan dalili yake zama halal don an sarrafa dukiyar maraya akan wata buƙata ta al'umma gaba ɗaya. Nan ya kamata mu dakata. Insha Allah gobe za mu ci gaba da karatu daga kan aya ta 3. Allah maɗaukaki ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, sai dai na manta takardan a gida. Insha Allah zuwa gobe zan ba da amsar su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 080 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.